Da mu da muke yan ƙananan ɗalibai, da ma waɗanda suke can manya malamai, da ma wannan duka masu sauraro suna ji, duka an haɗa abu ɗaya. Kowa ka gani dai duniya, kowa gani duniya, duniya, duniya. Allah kyauta. Dama annabi ya faɗa abin da zai faru kenan. Ya ce ban je muku tsoron talauci, abin da nake ji muku tsoro ma shine a shimfiɗa muku duniyar. Irin yadda wa'incan mutanen banza suke munafasa akan duniyar, suke gogoriyo akan ta, kuma kaza kuma kuna yi, sai ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su. To gashi na muna gani abin da ke faruwa, duk abin da ke faruwa kenan. Shi yasa ni nake faɗ abin da nake faɗin wata magana da nake gani jiya, an ce wai wannan mutumin yayi waƙa ya ci mutuncin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wannan Rarara. Mutanen mu suna ta zagi, suna cewa dan me dan me. Na ce a babu dalili. Me ya laifin Rarara a nan wajen? Duk mutanen da ya ci mutunci a can baya akan siyasa, su ba mutane ba ne ba? Mutum nawa ne bai zaga ba? Wace jiha ce bai je ya zagi wani ba? So dan menene shi za a ce Professor abin Isa Ali Ibrahim ba za a zage shi ba kuma ya shiga siyasa? Ha, mu muna, in ka ji muna raddi akan an taɓa Pantami ko wani daga cikin malamai, to muna raddi ne akan an taɓa su saboda sun faɗi ra'ayi na siyasa. Amma sanda suke cikin siyasa tsalindin, to dama duk abin da ya shafi wani su ma zai shafa su. To a nan ma idan muka ga sun tsare bakunan su ba su taɓa kowa ba, za mu ce to har yanzu kada a taɓa mutuncin su. Amma lokacin da su ma suka taɓa wani, to da me za ka ce su kuma ka a taɓa su? Yanzu na ni da kunne na da ido na na ga bidiyon da Pantami yake magana akan abokin takarar shi na Gombe, yana faɗin illolin shi da matsalolin shi ma yana kushe shi. To kuma sai ka ce yanzu kuma ka a kushe shi, wannan da irin adalci ne? Dole ne za a taba shi a nan wajen, saboda yanzu aka sun yi ittifaki a abu ɗaya, shi ma ya taba wancan abokin karawar shi, to don haka shi ma dole a taba shi. Don haka mawaƙin shi abin da ya taba wancan, shi ma mawaƙin wancan dole ya taba shi. To me matsala a ciki? Amma mutane yadda ka san menene, ai Rarara yayi kaza, ai a su duk wancan da ya taba, wanda ya ma iskanci ya zazzaga, su duk ba mutane ba ne. Sai yanzu an zo kan mutum, a shi ma tunda ya taba wani. Ai akwai wasu yan siyasan da wallahi alam ni ban sani ba, amma dai ina gani ban manta akwai Jamil Albani namu, wannan abin ciyaman na Sabon Gari. Akwai lokacin da na ga ya rinka fitowa yana magana cewa bai yarda da cin mutuncin kowa ba, siyasa ba ita ta hada ba, duk musulmai ne kaza, ya rinka bayanai. To haka ake so kai malami idan ka shiga, yi ƙoƙari ka nuna abin da zaka yi, amma ba sai ka kushe wancan ba, ka kushe wancan, ka kushe wancan misali. Kaga shikenan, to kaga wannan ba ka da dama a taba ka. To amma kai ka taba abokin hamayya yanda kuma siyasa aka ta gada, to dan menene zaka ce kai ma ba za a taba ka ba? Zai yi ba. In ka ga yanzu muna bala'i akan an taɓa Pantami, to wani malamin da bai cikin siyasar ya zo ya rinka aibanta Pantami, kai ya shiga siyasa, kai ya kaza, mu ce a ƙarya kake, za mu ce ƙarya kake. Da wani dalili zaka ce abin nan? Haƙƙin shi ne ya shiga siyasa. Mu har yanzu muna da ma yaƙini da fahimtar cewa irin su Pantamin da duk wasu malamai sai fa sun shiga cikin harkar nan za ta gyaru. Kamar yadda kowane ɓangare na abin da ka sani na rayuwarmu da addininmu malamai suke jagoranci, siyasa ce kaɗai yanzu aka fidda su a ciki. To yanzu siyasa ita ma ya kamata kawai gaba ɗaya su an shirya gwamnati. Dama dai aikin na malamai ne, duka hidimar gaba ɗaya duniya ta malamai ce, asali ta annabawa ce. Sanda Allah zai ɗauke annabawa sai aka ce to ku ga ku malamai, ku ne yanzu al'ulama, abin wa innal ulama warathatul anbiya wa innamal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama. Malamai su ne magada annabawa. Su saboda haka yadda annabawa suka mulki duniya ta kowane ɓangare, rayuwar duniyar da wato ainihin ilimin duniyar da ibadar duniyar da mu'amalar duniyar, to haka su ma malamai duka za a ba su duniyar gabaki ɗaya. Su saboda haka mu har yanzu muna karfa malaman su ci gaba shiga siyasa irin yadda su Pantami suka shiga. Sai dai malami idan ya shiga ya taba abokin takarar shi a kowace jam'iyya, to shi ma ba laifi ba ne ba a taba shi, ba laifi ba ne a taba shi. Amma abin da ba mu yadda ba, wani wanda bai cikin jinsin ya zo ya ce wai zai yi magana. Misali yanzu wani malami kawai ya zo ya ta zagin Pantami yana aibanta shi, don me zai shiga siyasa? Za mu ce a ƙarya ne. Babu wanda ya haramta mai shiga siyasa a matsayin shi na malami, hasali ma su muke so shiga da za su kawo gyara. Amma ni abin da ke gani a irin wannan yanayin, Rarara ya taɓa mutane da yawa, ya ci mutuncin mutane da yawa, amma duk ba a ga laifin shi ba. Sai yanzu ya taɓa Pantami? A'a, babu dalili. Sannan kuma in yanzu abokin hamayya Pantami ya taɓa Pantami, me matsala a ciki? Shi ma Pantamin ya taɓa shi. So kaga wannan duka gaba ɗaya tsari ne nasu na 'yan siyasa. Amma malamin da yake siyasa bai taɓa kowa ba, ya shigo ya ce a mu dai Allah da za mu yi iya bakin ƙoƙari, to shikenan wannan sai mu ce eh to jama'a ku ci gaba da abin nan shi kan wanda ya taba shi.
A tsare mai mutuncin shi, dan shi ma bai taba kowa ba, ya gane cewa a matsayin shi na musulmi akwai ka'idoji da musulunci ya sanya, ko za ka yi siyasa ba kuma a ce duk rukunan siyasa na lalacewa ba sai ka yi su. So wannan shine abin da ya kamata, shine ma'ana adalci din. Amma mutanen mu sai mu zama marasa adalci. Sanda ake taba kowa wanda ba namu ba sai mu ce eh an yi daidai, amma da an zo kan namu sai mu ce ba yi daidai ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Saboda haka ni ban ga wallahi wani abu ba, ni ban ma ga wani bakon abu a ciki. Dan yanzu abin da Rarara yayi waƙa, to da can sanda Rarara yake zagin duk sauran al'umma, ai yayi mafanta mun wakan kuma aka ji daɗin waƙar da mai. Me yasa lokacin ba a ce dan me mai waƙa ba ya yadda? Can yayi mai waƙan kuma shi ma ya rungume shi da wayi abin da nashi ne. To yanzu kuma sun rabu, ya kuma taba shi saboda yana yaban wancan ɗayan. To me a ciki? Ya kamata mutane su rinka gane bambanci haka. Akwai ɗaya daga cikin malamai abin a Gombe, muna ta ba mu jin daɗin abin da yake yi, ba mu jin daɗi, saboda ya ce shi ɗalibi ne ma na Fantamin, amma kuma ka zai zo ya ta rusa shi, ya ta mai rashin mutunci abin. Kaga wannan bai kamata ba, bai kamata ya taba shi a irin wannan yanayi ba. Saboda shi yasa ma ga yanan shi ana ta ɗauko maganganun shi yanzu sun ci karo da juna. Can ya ce abin nan uba ne a gare su, waye kaza kaza, yana faɗin alkhairan shi, yanzu kuma ya zo ya ce mutumin banza ne. Kaga hankali ba zai ɗauka ba. Kuma shi ma malami. Shi yasa ina kamar yadda na faɗa tun can ba, ni ina ƙara nanatawa, wallahi ban ga amfanin malamai a ce wai ana aibanta Pantami ba, malamai suna aibanta dan wasu ba, ni ban ga amfani ba. Ya kamata shi Pantami a kai mai sako ya zo ya sasanta da malamai yan uwan shi, saboda bai da kamar su, kuma su ne ya kamata a ce su ci gaba da tallata shi, ba wani dan abin wani abin mawaki ba, ba wani lalataccen mutum ba. Malamai dan uwansu ne, da mu ɗalibai dan uwanmu ne, mu ya kamata mu tallata Pantami. To ya kamata a ce duk matsalolin da yake da su a gyara. Amma ni ban ganin akwai wani alfanu da alkhairi malamai su rinka aibanta Pantami, malamai su rinka kushe Pantami. Ni dai wallahi ban ga amfani abu ba, saboda dole ai ba zai taɓa yin daidai dama 100% ba, amma ya kamata a ce akalla a goya mai baya, a zo a zauna a fahimci ina matsalar take, inda matsalar take a yi ƙoƙari a gyara, a ci gaba da abin nan ɗin shi. Duk lalacewar malami to ina tabbatar maka yafi wanda ba malami ba, duk lalacewar shi. Shi ne kuma lokacin da malami shi ma ya zame wani abu na siyasa, ya ci mutuncin wani, ko da ordinary mutum ne, to ba laifi ba ne ba idan abin nan shi ma wancan ya rama. Kuma wannan ka'ida ce ta Allah, wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Duk wanda aka zalunce shi ma ya rama, Allah ya ce to babu dalilin da zai sa ka zarge shi, ba dalili. Saboda haka isu isu tsakanin Pantami da wancan ɗayan ya yake Jamilu gwamna, duka ko ana musanyen ra'ayi a tsakani, ana musanyen manganu. Jamilu ya faɗa akan shi, shi ma Pantami ya faɗa akan shi, to me a ciki? Hidimar su ce cancan siyasa, hidimar su ce. To dan menene ko mawaƙin Pantami ya taɓa Jamilu, ko mawaƙin Jamilu ya taɓa Pantami, kuma ka ce abin nan shi na Pantamin, dan me za a taɓa shi? A duka kowanne a taɓa daidai daidai wa daida ne, amma a siyasa nake magana. Asali da sun gane mawaƙan gaba ɗaya suna da hankali, babu dalilin da zai sa in za ka yi mutum to dama waƙa ma gaba ɗaya haramun ce, waƙan ma gaba ɗaya harkar abin harkar shirme ce. Na san mai kuɗi a nan garin da irin wayannan mawaƙan suka zo suka yi ta ingiza shi, sai sun mai waƙa su nemi da Allah iso wajen shi, da an je ce to ga album muka na waƙa, ya ce a kuje, ni ban san waƙa, sai dai ɗauki dan wani abu ya ba su, ya ce da Allah ku daina, ni ban so. Ko waƙan ma bi an sa ijiyar da take. To haka ake so. Saboda haka akwai yan abubuwan da kawai shi abin nan dole a matsayin ka na malamin ka shiga harkar siyasa ya ka dan kakkauce. Kuma Pantami mun ga iya irin wannan ƙoƙarin musamman a baya. Ya yi ƙoƙari a wasu abubuwan da yawa. Har gaisa ɗin nan abin nan da ake da mata, kaga duk ya ta ƙoƙari. Wani lokacin ma yana tare da Buhari, za ga yayi yan dabaru ya hana shi gaisa da mata. Kaga duk wannan ƙoƙari ne, abu ne wanda dole za a yi bishi akai. So amma lokacin da aka zo suka rinka cin mutuncin juna, to saboda haka ba laifi ba ne ba, ni ban ga wani abu. Duka abin da ake so kaga wannan hidimar shine me? Shine wato an ya zama to an yi adalci. So saboda haka jama'a lallai mu iya bakin ƙoƙari mu kiyaye haƙoƙan da Allah ta'ala ya dora mu, shine zaman mu lafiya. Wallati takhafuna nushuzahun, Allah ya ce matan nan da kuke jin tsoron kudundunin su kuma wa'inda ba na ƙwaran ba kenan, tunda an yi magana mace ta gari, to matan da ba na gari ba wa'inda takhafuna nushuzahunna, kuke jin tsoron kudundunan su, ma'ana waɗannan da kuke jin tsoron ba za su iya yi muku adalci ba, kuka ga za su abin wato ai takshawna minhunna tarafu'uhunna an ta'atikum, wa'annan da kuke ganin suna shan kanshi, suna ganin sun fi ƙarfin su yi muku biyayya, wanda kuma na san da yawa ana samun su musamman matan mu na yanzu. Sai ga mace tana ganin daidai take da miji, kana gaya mata ta yi kaza, mamadin koya ne ko ma yayi mata daɗi bai mata daɗi ba, kawai sam'an wa ta'atan, a dan yakan tana a kai ma abin nan ba za ka yi kaza. Wallahi wata in tana magana da miji inda ka san malam tana yi da kai, wata wallahi ta yi girma ƙawarta da fiye da miji. Mata ma haka suke, saboda ba san kimar aure ba.
To Allah ya ce irin wa'annan matan da kuke jin tsoron kudindinan su, ko ga suna nuna kanshi, shan kanshi, ba za su yi muku biyayya ba. To mataki na farko, fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi, ai fa khawifuhunna Allah, ku nuna mun tsoron Allah, dan shine farko. Da matarka da ɗanka, ku rinka nuna mun tsoron Allah fiye da komai, fiye da tsoron kanku. Su ji tsoron Allah fiye da komai. Shine fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi, ku yi musu wa'azi da kalmomi masu daɗi, ku yi musu nasiha. To idan wannan wa'azin bai musu ba, bai amfanar da su ba, wahjuruhunna fil madaji, to ku kaurace musu amma a shimfiɗa. Ku shimfiɗa abin, ku kaurace musu a shimfiɗa. Nan malamai suka ce kaurace da ake nufi, kaga ba fa gidan zaka bari ba, kai ba ma in san samu ne ba ma ɗakin zaka bari ba, musamman in ɗakin ta kake zuwa dama. Ka je ɗakin tana can kan gado, kai kuma ka dawo kan kujera, da shi kenan ba. In kuma ta abin nan ka koma ƙasa nan kuma idan ƴan matan ka suka shiga ba kunni kuma, to shi kenan. Wahjuruhunna fil madaji, ku kaurace musu a shimfiɗa. Wannan kauracewar ko da ta kai wata ɗaya ba laifi ba ne ba. Kun san annabi ya hana musulmi ya kaurace ba dan uwan shi musulmi sama da kwana 3. An gane? To amma ita wannan za ka yi mata wannan kauracewa ko ya kai wata nawa ne, ba matsala insha Allah. Shine wahjuruhunna fil madaji, ku kaurace musu a shimfiɗa, kar ku ƙara ma neman kusanci da su. Amma na sha faɗa cewa wannan mai mata ɗaya ba zai iya wannan karatun ba, mai mata ɗaya ba zai iya ba. Amma idan kana da mata biyu ko uku ko huɗu, to kaga shine idan ɗaya ta yi wannan tsiyar, to shi kenan sai abin gana mata wannan azabar. Amma idan ita kaɗai ce, kaga da kai da ita duk kuna cikin azaba kenan. Wahjuru, to shi yasa kaga wannan karatun shi ma mafiya dai ga mai mace ɗaya ba zai dabbaku ba. Wahjuruhunna fil madaji, ku kaurace musu.
Malam, me yasa ba zai ɗabu ba?
Shi kenan kuwa.
Mutane ne kansu suka sani.
Abubuwan in ka kaurace da kaurace shi.
To ba shi kenan ba.
Ɗaya da ɗaya kenan.
Kowa ya kama gaban shi.
Ai malam, wannan maganar da kake dan uwana ne, wallahi sun fi wata 3.
Kowa ya kama gaban shi wallahi.
A da ana yi, amma cikin wahala yake shi ba.
Sai da muka shiga.
Wallahi ba wata wahala ba.
Hali ne malam, kawai wani zai iya ɗaukar makan shi, wallahi ne, wallahi sun fi wata 3.
Wallahi babu wata wahala.
Ita ce ƙara abun ma tana ganin kamar babu auren, dole ƴan uwa suka shigo mai
To amma baka san wani abu ba, idan da akwai wasu matan ba ita kaɗai ba, ba za a kai lokacin ba, ita ma ba za ta yadda aka yi ba. Ayin saboda ta san ita kaɗai ce, shi yasa ma abin har zai tsawo. Ai idan kai mace haka, ina ga ma aka yi sati, in dai akwai wasu tana ganin can, musamman in ka je can ta rinka jiyo dariyarka, kai malam, ba za ta yadda ba, ba za ta yadda. Allah sai ta dawo an gyara. Ai kenan ko da ma mutum zai iya jurewa ma kanshi, to amma ka lura babban buƙatar da ake buƙata abin ya haifar ba zai haifar ba. Kaga yanzu ai an kai wata 3, ai dalili shine saboda ta ga daga ita sai shine, da haka ya kaurace, ita ma ta kaurace. Kaga yanzu kowa na ma kowa azaba kenan. Ta san bai da wata mafaka yanzu. Amma in ta san akwai wata, ita can ka je abin nan ta rinka jiyo dariyarka daga can, waccan ma haka, idan kuma da an dawo kawai tsakaninka da ita yi tsaki, ta yi magana kai banza da ita, wallahi ina ga ba za ka yi wannan lokacin ba. Allah sai an gyara. Mata da kishi, ai a nan waje ina ga maka an daɗe, ina ga maka kai ko wata ɗaya ban tsammanin za a yi mace ba za ta yi da ku yi wannan in dai haka akwai tana da kishiyoyi ba. Ai kawai shedan zai ruwaita mata, ko kuma tunani mai kyau ne ma zai ruwaita mata, to ke wannan wani irin zamban zaki yi yanzu? Shi yana da wasu wanda duk buƙatar shi ke biya da su, to amma ke kuma kaza. To kaga dole ta ce a wallahi dole ɗayan biyu, ko dai ta tada abin nan balli, ita ma ta bar gidan, to ko ba za ta yadda ta yi wannan ba, ba za ta yadda ta yi wannan ba, dan ai ba abin ba mahaukaciya ba ce ba, dan ta san yanzu in ta bari akwai matsala. Yawwa, to sai kaga da ƙarshe dole yanzu hanya ta biyu shine yanzu a zo a gyara, dole ta nemi gyara. To shine dai wannan wahjuru na fil madaji har yanzu din dai.
Waɗannan abubuwan dama ne mazajen suna sakin su ne tun farko. Wallahi suna sakin su ne tun farko.
Haka.
Amma da mutum ya wani sa'i ma canza kallo ma za ka yi kawai shi kenan an gama. Amma in kaga ana cewa wai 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 kai kayi fushi, ita ma ta yi fushi, wai wai wai. Tun farko saki aka yi.
Allah sani. Allah sani, matan ku ka sani da can. Na yanzu sun canza wallahi. A'a. Na can baya ka sani.
Mu abin da ya sa mu ba ma bin masu son dubu ma su je su yi.
A
Mu muna son mu tsaya a tsare adalci, mu yi abin da za mu iya yi, kada Allah ya tuhume mu idan mun yi.
Ai ba da zani matan can ka sani. Su matan ku na lokacin na can baya suna da dan sauƙi sauƙin matsala. Amma na yanzu wallahi wallahi na yanzu ba irin wancan ba ne.
Ai ne yanzu ba irin wancan ba ne malam Sani. Ai ku gode ma Allah dai da Allah ya sa ka tsaya can. A'a, akwai bambanci. Ai malam Sabitu, ai ka tambaya yanzu ka ji duk wanda yake da mace ɗin yanzu to ya san tashi hambar da idda. Eh, wallahi yanzu akwai bambanci. A to ai duk wanda ya hada din yanzu, musamman wanda suke da ƴan mata yanzu a gida kuma suna tsohon, sun san bambancin. Ai akwai bambanci sosai. Wallahi ne yanzu ina ga maka duk ka ƙyale su, duk wani ka ce wani ai ko mun kirin zare zare idanun ka, wallahi wata za ta zo ta ga mata ta ce ke yalla wannan zaren duk haka abin nan suke, duk na ƙarya ne. Da kin tsaya tsayin daka ba kuna da yaya ba, wata ma ka za ta ce ba kuna da yaya ba, to wallahi ya sauye ne yayan shi kan shi abin nan bala'i ne a wajen shi. An yanke ga ana miki wulakanci to baki da yaya, amma wallahi in kina da yaya shi ma ya sani bala'in zai koma kan shi. To shine dai wahjuruhunna fil madaji, Allah ya ce in sun ki wadribuhunna sai ku buge su. To kaji sai a buge su, amma darban ghayra abanan darban ghayra mubarihin, kamar yadda annabi ce bugu wanda ba mai tada fata ba, kai mata bugu dai ta ji bugu na gaske. Ka zo an yi magana ai bugu ce ai an ce ayi da zariya ko kuma an ce ayi da haɓa riga. Wallahi mata suna rigima a duniyar nan. Su sun riƙe wannan magana ta turmi da ake ta faɗa, wai bugu da zariya ko bugu da haɓar abin haɓar riga. A'a malam, bugu aka ce kai mata na gaske wanda za ta ji a jikinta, dai kuma kai tada mata jiki. Ma'ana in sun samu ne kai mata bugun da za ta ji zafi, amma idan an ce ina bugun yake ta zo ta kasa nuna, ta kasa nuna. Me yasa aka ce ka rinka ajab abin sunna ce abin da rataye bulala a gida? Saboda ai tana da amfani. To ni zaka je ka iska ma bai da bulala kwata kwata, bai da bulala a gida, kuma rataye ita ma kadai haka dan sunna ce, yana korar shedanu da aljanu ma daga gida. Dan ita rataye bulala ba wai ga mutanen kadai ba, har shedanu tana amfani. To amma duka ba mu yin wannan. Sai ka je gida gaba ɗaya ka iska bulala wannan babu ita. In za a bugu sai dai a nemo takalmi ko wani abu makamancin haka. A bulala za ka siyo lafiyayya mai baki biyu, ko irin katuwan nan mai katon bakin nan, dan ita tafi, dan ita ce ba cika ta da baya ba, amma kuma za a ji zafi. To sai ka aje, in ta kama ɗin nan ka buge ta. Wasu ma suka ce hannu za ka sa mata, ka bari sai tana abin nan ta kwanta, ka je ka samu abin nan wajen abin nan ka faɗa ta ko wajen abin duwawu, ka sa hannunka ka falla mata abin nan bugu, za ta ji zafi sosai. To amma za ga ba zai tada jikin ba. To shine ma'anar wadribuhunna, ko buge su amma bugu wanda ba mai jin ciwo ba, wanda ba zai nuna an lalata musu fata ba. Sai Allah ya ce amma fa ina ata'anakum, to idan bayan bugun ko kafin bugun sun yi muku biyayya, abinda kuke buƙata sun yi, to fala tabagu alaina sabila, ka ku nemo ta hanya kuma da za ku ce wai sai kun zarge su wata hanyar ila darbihinna zulman, kawai ku da tsiyatin an ce ai bugun sai kun yi bugun bisa zalunci. A shi bugun ana yi ne in duk wancan matakan ba su yi ba. Ka yi wa'azi an ce sannan Abubakar Gumi ko sannan Kabiru Gombe, duk ka yi wannan wa'azi an ce haka, to kaga ba a yi ba ko? To daga nan shine sai magana kauracewa. In ka kaurace mata shi ma abin yayi yawa, musamman na gama in kana da wata macen ta ji yanda kuke a can wajen, kaga zaka yi ta kunsa mata bakin ciki. To wannan zai sa dole ko dan kada a zo a yi mata gori, to za ta yi ƙoƙari yadda za ku gyara. So duk in ba ta yi ba shine aka ce wadribuhunna. To yanzu mataki na ƙarshe shine bugu. To amma shi ma sai aka ce duka fa in ata'anakum, in sun muku biyayya a cikin duk wancan matakan guda biyu kafin ma a zo kan bugun, ko kuma kun yi bugun ma na farko suka yi sauri suka yi biyayya, to fala tabagu alaina sabila, kar ku nemo ta hanya kuma da za ku ce sai kun cuce su, kun zalunce su, ku buge su bisa zalunci. Inna Allah, lalle Allah kana ya kasance aliyan maɗaukaki ne, kabiran mai girma ne. Dan haka wallahi ku yi taka tsantsan, ku kula da Allah dan kada ya yi muku uquba in kun zalunci mata. Sai Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima. Yanzu wannan magana ta dawo zuwa ku kuma waliyai, zuwa ga waliyai. Saboda haka idan duk wannan matakin da miji ya bi amma har yanzu ba a samu sassauci ba, har yanzu matan nan saboda tsaurin idanta ta dai shafa ma idanta toka, ta ce ita wallahi duk da haka din shege ka fasa, kamar yadda suke cewa shege zai fasa. To ita yanzu ba shege ba ce, ta yadda ba za ta fasa ba, sai dai shege fasa. To shine, to in an kai wannan matakin shine wa idza ja, ai abin da aka ce wa in khiftum, ai wa idza jawazatil mukhalafatu mu'adajata fi ma bayna az-zawjayn. Idan har yanzu rikicin ya kai yanzu tsakanin su biyu ba za su iya sasantawa ba, rigima ta wuce nan, duk matakan da ya kamata ya ɗauka ya ɗauka, amma abin duk bai yiwu ba. To idan ku ji tsoron in khiftum shiqaqa bainihima, Shine wa din ai wa in khiftum shiqaqa bainahuma, idan kuka ji tsoron sabanin nan zai ci gaba da faruwa a tsakaninsu. Nan khiftum, wasu suka ce ai alimtum ya wulatal umuri wa sulha imma, ya ku waliyai, idan ku da duk masu gyara a cikin al'umma, malamai da makamantansu, tunda da yawa rikicin ma wajen malamai ake kawa. To idan kun ji tsoron shiqaqa bainihima, sabanin zai ci gaba da wanzuwa a tsakanin su ma'auratan nan, cewa za a yi ta samun sabanin nan, wannan abin ba zai ba, wanda har ma zai iya kaiwa zuwa ga ila ya sake ta, to ba saken ake so ba. Yasa wasu malamai suka cewa shiqaqa bainihima ay yu'addi ila al-firaq, sabanin da zai iya zuwa ga nan gaba sai dai ai saki. To in kun ji tsoron abin zai kai har sai dai ai saki saboda taƙi wato jawuwa zuwa gare shi kamar yadda yake so, ko kuma ita ma abin da ta nema wanda kila tana da haƙƙi, shi kuma ya ce ba zai ba, shi ma ya ƙi jawuwa, to aka ji tsoron dai sabanin zai kai zuwa ga saki. To Allah ya ce kafin ai sakin ga yanda za a yi. Fa ba'athu hakaman min ahlihi, ku aika hakaman, wani mutum adali mai hukunci, min ahlihi, daga iyalan shi wannan mijin, ‘yan uwan shi, a samu wani mai hikima adilin mutum wanda aka yi da iliminsa da kuma wato ainihin natsuwarsa da kuma wato ainihin cikar hikimarsa. Wa hakaman min ahliha, a samu wani mai hikima daga abin iyalanta, ma'ana waliyin take na wani dan uwanta ita ma matar kenan. Shi miji ya kawo wani wakili wanda zai shiga, ita kuma mace ita ma a zo mata da wato ainihin waliyi wanda za a zo a tattauna. Wa hakaman min abin fa ba'athu hakaman min ali wa hakaman min aliya, ko aika wani mai hikima daga cikin iyalan miji da kuma wani mai hikima daga cikin iyalan mace din, waliyin miji, a wakilin miji da waliyin mace. Da haka kowanne sai su zauna a basu komai a tsakaninsu, a ga ya za a yi a ciki, shin akwai yadda za a gyara, koko hul'i za a yi, koko ya za a yi, koko azzalimin ciki za a ce dole ya dawo, koko za a raba tsakaninsu, kowa a dai ba su dama. Allah ya ce in yurida islaha, wa'innan masu hikima ɗin guda biyu, da wakilin ango, abin wakilin mata, abin wakilin miji kai, da waliyin mata, su biyun nan, Allah ya ce in yurida isla, in dai da gaske sun yi nufin sulhi, da gaske a zuciyarsu sulhi suke so su yi, to shi kuma Allah ya alƙawarin yuwaffiqillahu bainahuma, Allah sai ya datar da tsakaninsu. Kun ji wani karatu. Allah ya ce in dai da gaske a zuciyarsu manufarsu shine islahan za su yi sulhi, to shi kuma Allah yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai datar da tsakaninsu sai an yi sulhi. Aka ce da wannan ne Imamu na Malik shin ya tashi idan rikici ya barke tsakani akai akai, to sadda aka aika waliyan nan aka ce su je su tattauna game da hidimar wannan yadda za a abin nan, idan suka je suka zauna zai ba su kwana 3. Idan suka tattauna ba a samu wani cin nasara ba, a samu daidaito ba, to sa yake a zane su, a bulale su. Aka ce me yasa? Ya ce ai Allah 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 gaskiya gare shi. Allah ya ce in dai sun yi nufin za su gyara, in dai sulhi suka nufi, to wallahi sai Allah ya datar, sai Allah ya kawo musu mafita. So saboda haka tun daga hakan ya faru, to dama can suna da wata muguwar manufa ne a.